Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DCL Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba mis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DCL Hausa jajirtattu ne. Ga kuma Dutsen Kura Communications, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DCL Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DCL Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Masu bibiyar mu ta kafar sadarwa ta Facebook da Instagram a DCL Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da wata shahararriya ko kuma sananniya a kafar sadarwa ta Facebook musamman da kuma Instagram, AISHAT ALUBANKUDI, wadda ta ɓullo da wani tsari domin taimakon masu ƙaramin ƙarfi, musamman domin a riƙa kula da lafiyarsu, wato a riƙa biya masu kuɗaɗen da suka je asibiti aka rubuta masu. AISHAT ALUBANKUDI dai ta buɗe wata gidauniya ne musamman a Facebook domin tattara waɗansu kuɗaɗe, inda bayanai suka tabbatar da cewa a ƙasa da wata ɗaya ta tattara kuɗin da suka haura miliyan 6 domin taimakon masu ƙaramin ƙarfi a biya musu kuɗaɗen da aka rubuta musu magunguna a asibitoci. A kuma wannan tattauna mun gayyato ita AISHAT ALUBANKUDI da ke zaune yanzu haka a Burtaniya da kuma Muhammad Aminu Kabir wanda shine coordinator ta a jihar Katsina, arewacin Najeriya kenan. Sannan akwai Zahraddeen Umar Dutsen Kura wanda yake zaune a birnin Bonn na tarayyar Jamus shi ma yanzu haka, wanda zai lokaci bayan lokaci zai riƙa dan fassara mana irin abin da take faɗi tunda kamar Hausarta bata ida nuna ba. AISHAT ALUBANKUDI, barka da shigowa a cikin wannan tattaunawa da za mu yi.
Oh, okay. Thank you for having me. I started this program actually. I've been doing other programs, but what prompted this program is because my birthday is coming up soon. So I felt like now rather than celebrating it in a big way, spending money lavishly, enjoying. So I said I could do something that will impact on the lives of people who are currently in hospital and that they cannot pay bills.
A taƙaice dai abin da Aisha take magana, take cewa wato bikin ranar haihuwarta na wanda aka fi sani da birthday ɗin nan ya kusan zagaye, wato sai ta ga cewa a maimakon ta wato yi wani taro da za ta kashe kuɗi a yi bishasha sosai, sai ta ce to bari ta yi fito da wannan tsari wanda zai taimaki mutanen da marasa ƙarfi da ba za su iya biyan wato kuɗinsu na asibiti ba.
Bari mu tuntuɓi Malam Muhammad Aminu Kabir dangane da tunda har ana magana cewa kamar shine coordinator na jihar Katsina a arewacin Najeriya. Muhammad Aminu Kabir, kai ta yaya ka samu labarin wannan sabon tsari, ko kuma ya aka kuka zanna kuka bullo da wannan batu ko kuma wannan tsari don ganin cewa an taimaki al'umma musamman masu ƙaramin ƙarfi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tun farko dai ina san Aisha tsawon lokaci, ina bibiyar ta, muna ma dai a matsayin friends a Facebook. So kasancewar na ga ta hito da wannan tsarin, ta ce lokacin tunawa da ranar haihuwarta ya kusa, don haka tana so ta yi amfani da wannan daman domin ta ga ta taimaki mutane waɗanda ba su da ƙarfi su iya biyan kuɗin asibiti. So sai ni ma na yi amfani da wannan daman tunda ina da contact ɗinta, sai na mata magana kai tsaye cewa to muna fa da marasa lafiya, idan har wannan daman ta samu to mu ma a tuna da jihar Katsina. Asali Aisha bata ma yi tunanin cewa shi wannan tsarin zai zagaya jihohin Najeriya baki ɗaya ba. So ganin cewa na yi mata wannan maganan, sai ta ce mani ta ji daɗin da har ni na ga cewa ya kamata in sanyo jihata ta Katsina domin ta zama ɗaya daga cikin jihohin da za su amfana da wannan tsarin da ta fito da shi. Sai ta ce mani to idan an samu kuɗi, in Allah ya yarda jihar Katsina tana daga cikin na farko-farkon da za ta fara sanyowa a cikin jihohin da za su amfana da shi wannan sabon tsari nata da ta yi domin ta taimaka ma marasa ƙarfi da suke kwance a asibitoci ba su kuma da kuɗi ko halin biyan Magunguna ko kuma wasu ma operation an yi masu, ba su da halin biyan kuɗin. So ta ce to in Allah ya yarda za ta ba jihar Katsina, ita ma jihar Katsina ta amfana a cikin wannan shirin.
To da yake mun samu tangarɗa da wato network ɗin Malam Abdullahi Garba Jani, kafin ya dawo bari in ce wani abu. To Aisha, abin da masu bibiyar DCL Hausa za su so su sani shine kamar a yaushe kuka fara wannan tsari ne, kuma zuwa yanzu naira nawa kuka tara?
The program, actually, we wanted to do it in July. But when I posted on Facebook that everyone should donate 100 naira each to my account because I have many followers. So within 24 hours, we raised over a million naira. So I said, no, I'm not going to wait till July, but we should start immediately because we don't know people in hospital that are waiting to be supported. So we started on the 29th of May this year, 2021, and we were able to raise around 7 million naira, which was distributed to all state coordinators in the states, plus the Federal Capital of Nigeria. We gave each coordinators 165,000 naira. But when we closed the program, when we planned to end the program, fortunately, someone gave us 1 million naira. So that 1 million naira, I distributed to six states in all the six regions in Nigeria.
Wato abu ya yi kyau kenan. A taƙaice abin da Aisha take cewa shine ta so ta yi wato a fara wannan shiri a watan Yuli, to kuma sai ta ce a'a, anya ko bai kamata ma a ce har an jira lokacin ba, kawai sai wata rana sai ta ce bari ta gwada a mabiyanta na shafin Facebook, ta ce to kowa ya ba da gudunmawar naira ɗari ɗari. Ta ce to bayan a cikin kamar ƙasa da kwana ɗaya kawai sai ya kasance an samu wato kusan naira miliyan 1. Sai ta ce to ai tunda haka ne kawai ai ashe ta yanka ta ga jini kenan, kawai gara a ci gaba da wannan wato gudunmawar. To a haka Aisha ta ce ta fara wannan abin ranar 29 ga watan Mayu in ban manta ba, ta ce kuma zuwa yanzu, daga wancan lokacin zuwa yanzu an samu kusan naira miliyan 7. Kuma wannan naira miliyan 7 ta rarraba su ga jihohin Najeriya gaba ɗaya, inda kowace jiha ta samu kamar naira kamar 160, 165,000. Kuma ta ce akwai ma wani da wanda ya yi kyauta haka a rana guda, koko wata ce ta ba da miliyan 1 ina ga, amma wannan za mu je ga coordinator ita Aisha Alu.
Aisha Alu.
To Muhammad Aminu Kabir, yi mana ƙari akan wannan wanda ya ba da kyauta kamar miliyan 1.
To bayan da aka fara tara su wa'annan kuɗaɗen, kamar yadda Aisha ta yi bayani cewa a cikin ƙasa da awa 24 aka samu naira miliyan 1, ta yi ƙoƙarin aka yi. So bayan an gama duka wannan zagayen na jihohi, kowace jiha an bata naira 165,000 a matsayin karo na farko ko zagaye na farko domin a yi wannan program ɗin. So shikenan kuma sai wata baiwa Allah sai ta ga cewa a kai abun nan gaskiya ne, tunda ana ba da bidiyo na mutanen da aka yi ma aiki, ana ba da rasiɗai, ana kuma nuno mara lafiya, wani ya yi godiya, wani kuma ya bayyana ga dalilin zuwansa asibiti, wasu ma sun je asibiti an masu aiki amma an riƙe su a asibiti saboda ba su iya biyan kuɗin aikin da aka musu. So wata baiwa Allah sai ta ɗauko naira miliyan 1 sai ta ƙara, sai ta ce to gaskiya wannan abun abu ne mai kyau, don haka gashi ni ma na ba da tawa gudunmuwar a yi wannan program ɗin domin a taimaka ma al'umma marasa ƙarfi. Wani jihar Katsina ita ma ta zamo cikin jihohin da suka shiga karo na biyu, aka ƙara ba mu naira 165,000, inda kuma Hajiya Aisha ta bayyana cewa tana buƙatar a nemo case wanda ko mu ce wani mara lafiya wanda yake cikin tsanani yana neman agaji.
Wanda muka kuma samo wata baiwar Allah daga ƙaramar hukumar Daura, ba su da kuɗin mota da za su je ma Don a tallafa, domin matar sun je General Hospital ko kuma a babban asibiti na garin Daura, sai aka gansu, sai aka ce ai wannan ciwon ya fi ƙarfin wannan asibiti na Daura, don haka sai sun je asibitin ƙwararri wanda aka fi sani da Federal Medical Center Katsina.
Wato don a nan kenan don a tallafa ko?
So ba su da kuɗin mota, haka suka koma gida suka zauna da mara lafiya. So sai da muka yi masu kuɗin mota daga Daura suka zo nan Katsina, wanda yanzu haka suna nan kwance a asibitin ƙwararri ta Federal Medical Center, inda ko a jiya
Ina ga Malam Muhammad, ina ga saboda lokaci a nan za mu sake dawowa gare ka, amma tunda na ga kamar Abdullahi Garba Jani ya dawo.
Tambaya ta huɗu ce, kamar ina magana Hajiya Aisha Alubankudi, nake so in tambaya cewa waɗanne irin cutuka ne kuke la'akari da su ku taimaka ma masu ɗauke da waɗannan cutuka?
He is saying that what type of diseases do you financially support people to treat?
It varies. It depends on the. I'll give you two examples. We have someone that was unwell and couldn't afford 500 naira to buy drugs. And we have people who had surgeries. It depends. We don't focus on client groups in one particular client group. It's everyone that we think are financially in need.
Dama mun yi tunanin cewa ko tun da kina mace kila ko kawai kun fi kin karkata ne kan cutuka waɗanda suka shafi mata da ƙananan yara.
So he's saying that he thought that because you are women, so you will focus more no much on women issues.
Well, you know, we shouldn't be gender biased. We focused on women, men, children, disabled. So it's all over. It's not only on women. I'm not someone that we focus on the gender, but on those who are in need. Women, maybe in future, I will say, okay, women, but I won't do that now because we went to all the wards. Actually, everyone benefit, all the clients group, patients in that are in financial problems, they benefited. It's not restricted to gender.
To mun gode tun da kin ce ba ki nuna ɓangaranci na jinsi da sauransu.
Ina ga Malam Abdullahi, kamar ina ce kafin a je watakila saboda jama'an mu ya kamata mu san abin da ta faɗi.
Na'am.
To kamar dai na ɗan takaitaccen abin da take magana shine Aisha tana magana take cewa a wannan tsari nasu babu wani mara lafiya da ba sa kulawa da shi, duk wanda dai suka ga cewa ba zai iya biyan kuɗin asibitinsa ba, to in Allah ya dai sun samu zarafi za su iya agaza masa. Sannan kuma da kai tambaya ka ce ko ka yi tsammanin cewa ita mace ce za ta fi mai da hankali akan mata, ta ce ba ta son a yi tunanin a kawo maganar wato jinsi a nan, maganar magana ce ta mutane ba su lafiya, kuma kowa rashin lafiyar nan ta dame sa, in dai an samu wanda yake da wata matsala za su abin nan. Kuma ta ce to magana ɓangaren irin cututtuka da suke dubawa, ba su da wani cututtuka, don wani zubin ko magani ne na 500 za su iya, wani bai da kuɗin saye. Ta ce har akwai mutanen ma da suka taimaka aka yi wa aiki.
Na'am, to kafin ka yi nisa bari a ƙara tambayar mu ita mana, wannan ne karan farko da ta fara ainihin kafa wannan gidauniya a kafar sadarwa ta intanet, wato kafar sadarwa ta social media, domin tattara ire-iren waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin a taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi?
Is this the first time that you are using your Facebook page to raise money for your poor families?
No, it's not the first time. Actually, my first patient was the first person I assisted was many years ago. It's going to about 12 years now. She was a baby, a victim of Boko Haram. She was shot, and I approached people to help us, but nobody answered. So I personally paid for the hospital bill in Maiduguri. So there was a baby again, Aisha is her name. Actually, we are still funding this baby. When I was approached to help this baby, I posted it on Facebook because there were so many issues. It was a complex case and I cannot afford it. And I posted on Facebook and people donated. We got a lot of money, substantial amount, over 2 million naira for this baby. And that baby, the vice president of Nigeria, Professor Osinbajo, visited the baby in Maiduguri. I started it. And up till today, we are still paying for that baby. She's okay now, but the little amount we have, we wanted to buy a house for the family, but the father requested a house for the second wife, or we don't buy the house. That is why we didn't buy the house. So we were paying them monthly, which we're still paying them.
Na'am, to a taƙaice Malam
Haka.
So it was my first case.
Zahraddini.
Then I had many other cases as well. But this is the big one, the major one that we cover 37 states.
Na'am, to a taƙaice Malam Zahraddini, me ta yi dogon bayani dangane da daidai lokacin da ake tambayar da aka yi mata cewa ko wannan ne karon farko da ta fara kafa gidauniya a kafar sadarwa ta Facebook ko Instagram ko wani abu makamancin haka. Ta yi bayani da Turanci. A taƙaice me ta bayyana?
To lallai kam sai dai a takaita. To abin da Aisha take magana, take cewa wannan ba shine karo na farko da ta fara ƙoƙarin tallafawa mutane ba, neman agaji da a tallafa mutane a Facebook. Ta ce wurin shekaru 12 da suka wuce akwai wata da matsalan nan na rikicin Boko Haram ya shafe ta da ta fara asasa wato wani asusu da za a taimaka ciki. Da farko da ta fara yi ma ba ta yi posting cewa a tallafa, mutane ba su yi magana ba. Ta ce amma kuma da ta ci gaba da yi, wata rana wani abin ya sake faɗuwa, har aka kai ga ma ta sa abin a shafinta, har aka samu wurin naira miliyan 2, wadda kuma wannan naira miliyan 2 ta taimaka aka je ana yi ma wato ita wannan yarinya magani da sauransu. To ta ce abin da ya ci gaba tafiya, ta ce har ma wannan tsarin da ta fito da shi, akwai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo ya je Maiduguri don ganin wato ita wannan yarinya da su Aisha Alubankudi suke kula da ita.
Hajiya Aisha Alubankudi, kasancewarki a iya cewa Hausarki ko tatata bata iya ba, ba dai ki jin Hausa sosai. So kuma mafi yawan mabiyanki a shafin kafar sadarwa ta zamani a Facebook, watakila har da Instagram, akwai Hausawa da yawa. Wasu daga cikinsu ma ba su jin Turancin, amma kin samu coordinator daga ciki, Muhammad Aminu Kabir. Ya aka yi, wani irin salo kike bi domin ganin cewa kin tattara waɗannan mabiya a kafar sadarwa ta zamani?
It's a very difficult one, and we have challenges. First of all, people who donated, they trust me so much for them to donate. Actually, I wasn't sure whether I wanted to do the project because I didn't want controversy, and I still don't want it. So the coordinators were selected strictly based on their high level of integrity, passion, and commitment. Because if you are not passionate and you cannot commit it, it's not going to be a successful project. So some were based on recommendations from people that I'm very close to, and I know them and I trust them. And some, for example, Malam Kabir, he had approached me in the past. So, and many people recommended him. So that's how I chose the coordinators.
Wow. Wato a taƙaice abin da Aisha take cewa ta wato zaɓar jami'ai da za su taimaka mata a wannan tsari na wato tallafawa ko kuma zaƙulo marasa lafiya a cikin Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya, abu ne mai wahalar gaske, don sai da ta yi tsammanin cewa to ya ma haka za ta yiwu, amma ta ce duk da haka bari ta gwada. Ta ce wurin janyo mutane irin su Muhammad Aminu Kabir, ta ce ta yi la'akari da wato mutunci da kima na mutane kafin ta ɗauki mutum ta ce za ta ba shi dama. Ta ce shirin ma gaba ɗaya ma ai sai da ta yi tunani, da ta ce anya za ta yi, saboda ba ta son ta kawo wani abu Da zai haifar mata da cece kuce, ta fi son ta tsaya rayuwarta ita kaɗai, kada a kawo wani abu wani ya ce a ta mata surutu a kai. Amma ta ce ta yi la'akari da wato mutunci da kima da kuma gaskiyar mutane da wato watakila a sanayyar da ta yi musu a baya ta naɗa su. Ta bada misali kamar Muhammad Aminu Kabir da muke tare da shi yanzu, wato jami'inta na Katsina. Ta ce mutane da yawa sun gaya mata cewa mutumin kirki ne, kuma mutanen da suke ba da wannan tallafi sun gamsu ne da ita, saboda haka dole ne ta jajirce ta zaɓi wakilai wanda za su tura da waɗannan kuɗi ga marasa lafiya bil haƙƙi da gaskiya.
Na'am, to mun gode ƙwarai da wannan aiki da kake mana, Zahraddeen Umar.
Amma za ku biya.
Tambaya Wannan ko tantama babu. Abinda muke so saboda lokaci, Hajiya Aisha Alubankudi, wace shawara zaki ba musamman matasa maza da mata domin ganin cewa idan an tashi taimakawa a riƙa haɗuwa domin a gudu tare a tsira tare?
Yes. For example, I will tell you the first thing I will say to them is to let us be one, unite in Nigeria. This is a good example. When I checked those who donated, everyone were not from the same tribe or religion. It's all over the world. Actually, the first person that, even though I asked for 100 naira, the first person that donated 10,000 naira is an Igbo man. So we can all be together as one, because right now we are disunited. My message for my followers is that we should join hands to make Nigeria a better place. Nigeria is the only country we can call our own. We should also try not to divide ourselves. We're one in the eyes of Allah. I'm not a northerner. Most of my friends, they are northerners because of the name. When I started on Facebook, when you see the name, you will automatically assume that I'm a northerner. But for me, I belong to all tribes in Nigeria. You understand? So my advice to those who sees me as their role model is to believe in God and believe in themselves. A good name is better than riches. You can achieve anything if you are passionate and you are determined. So that's my advice to them all.
Na'am, to a taƙaice me ta faɗi kenan, Malam Zahraddeen?
To Malam Abdullahi, Hajiya Aisha Alubankudi ta turance mu sosai, ta yi magana, amma magana mai ƙarfi sosai. Ta ce wato ta dai fara magana ne akan halin da Najeriya ke ciki a halin yanzu. Ta ce to a halin da ake ciki Najeriya tana cikin wato kawuna suna rarrabe. A saboda haka ya zama wajibi a yi duk wani yunkuri da za a yi na ganin cewa an haɗa kan mutane, haɗa kan al'umma. Ta ba da misali, ta ce ita ma wannan tsari da aka fara na kwana-kwanan da aka tara kusan naira miliyan 7 a ƙasa da wato wata guda a shafin Facebook ɗinta, ta ce mutum na farko da ya fara ba da naira 10,000, ta ce ɗan ƙabilar Igbo ne. Ta ce to idan ana samun irin wannan, wannan ya nuna cewa kenan ashe 'yan Najeriya za su iya haɗuwa don su cimma wata matsaya guda. Shi yasa shirin nata ma ya karaɗe Najeriya gaba ɗaya. Dangane da maganar kuma menene matasa da suke binta a shafin Facebook za su iya koyo daga gare ta, ta ce a dai ci gaba da wato mutunta juna, ana mutunta wato imani da kuma ra'ayoyi na mutane, domin wannan shi zai kasance ƙasa ta kasance tana ci gaba. Ta ce to idan ka dubi kamar bayanin ta misali, ta ce akasarin mutanenta, wato abokananta a Facebook, 'yan arewacin Najeriya ne. Ta ce 'yan arewacin Najeriya farko da sun duba suka ga sunan Aishat Alubankudi sai su ɗauka kamar Bahaushiya ce 'yar arewa, alhalin kuma ita 'yar kudancin Najeriya ce. Ta ce to amma abin da take son kuma take kuma ci gaba da nuna shine cewa ita ta kowa ce, ita ta Igbo ce, ita ta wato Yarbawa ce inda ta fito, ita kuma ta Hausawa ce, ita ta duka duk wani yare da kabila na Najeriya. Ta ce ita tana goyon bayan wannan.
To Malam Muhammad Aminu Kabiru, daga ƙarshe kai ban kwana da masu bibiyan mu.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da kuka kasance tare da mu. Bisalam.
Na'am, Hajiya Aisha, kafin mu ban kwana da ke cikin daƙiƙa 30, ki ban kwana da masu bibiyan mu a shafin Facebook da Instagram.
What I would say, we should say Alhamdulillah for this project because we tried about our best to make sure that there is no controversy, even though we have some challenges.
Yeah, well, we'd like to know the challenges before we round up.
Oh, I try not to say because anyway, I will say a few that I can say to the world. The challenges we have is, first of all, if you are not passionate with this project, there is no way you can do it. We have some that I had to ask them for the money back because they were not passionate. They didn't do it the way we are, and they are interested in themselves. So they paid me back. Also, in hospitals,
Are you talking about your coordinators?
Sorry?
Are you talking about your coordinators, the people who paid you back?
No, the coordinators. We have some challenges with coordinators that I had to change the coordinators.
Okay, state coordinators.
Yeah. No, yeah, the state coordinators. And most of the one we had challenges, we had issues with, they are the ones that were recommended. Also, we tried not to make it political because we don't want a situation that they will think we are exposing the government. The government cannot do it all. Even in the UK here, some people, they go private because they can't wait for the NHS. So we try that, but we have some issues in some states. I won't mention the states that they stopped us, thinking that we wanted to expose the government. So that one as well, we have few challenges, but alhamdulillah, they are not that relevant.
Na'am, to Malam Zahraddini, cikin sakan 30 ka takaita abin da ta faɗi mana da Hausa.
To sai dai a takaita ɗin, kamar ta ce wurin aiwatar da wannan tsari akwai ƙalubale, ƙalubalen kuma su ne jami'anta na jihohi. Akwai wasu jihohi da aka samu ta tura musu da kuɗi su yi aikin da ya kamata su yi ba su yi ba. Ta ce sai da ma wasu mutanen sai da ta tilasta musu suka dawo mata da kuɗin da ta tura, domin ta fahimci cewa mutanen sun nuna suna son kansu, saboda haka kawai shi yasa kawai ta yi haka. Ta ce lalle yin wannan abin akwai ƙalubale, in ba wai mutum ya sanya son yin taimakon al'umma ɗin ba, to zai kasance ne kawai wato zai ma kawai haƙura kawai ya ce bai yin abin. Ta ce amma kuma akwai wani abu guda ɗaya ma da ta ce ta yi shi ne, ta yi ƙoƙari ta cire siyasa daga ciki don kada ma wasu su ɗauka cewa wai ko suna ƙoƙari su nuna cewa gwamnati ta gaza ne. A'a, ta ce gwamnati ba za ta iya yin komai ita kaɗai ba, dole sai al'umma kowa ya taimaka. Ta ce ƙarshe, ta ce babban makasudin wannan shiri da ta kawo kenan, taimakon marasa lafiya a Najeriya ta hanyar shafin Facebook.
Yanzu wani kala abinci, musamman in an yi magana arewacin Najeriya, kamar ana magana mafi yawan rinjaye dai kamar Hausawa ne. So a tambayar mamu ita Malam Zahraddini, wani irin abinci na Hausawa ta fi buƙata ko kuma ta taɓa ci ko kuma take jin daɗin shi?
I think I don't need to translate this now.
You're asking about the food.
Yes.
Eh, yawwa.
Anyway, you're asking about my favorite food, yeah?
Favorite Hausa food.
Musamman na Hausawa.
Yeah, favorite Hausa food. I have many friends in the north, and I have a friend in Ningi, Salisu Ningi. He was in the rep. He's always getting me this masa from Bauchi State. He's the best.
Yau, waina kenan, masar Bauchi.
Yeah, and dambu Nama, spicy one.
Masar Bauchi.
You know Yoruba people, they like pepper. So spicy dambu nama from Bauchi as well.
Dambun nama mai yaji wanda aka sa yaji.
Yeah.
Eh, wanda ya ji yaji sosai ba.
And I like miyan kuka.
Wato za a yi ma Zainab talla kenan.
Miyar kuka.
Yeah.
To miyar kuka kina
With tuwo shinkafa or tuwo masara.
Have you in the past lived in one of the northern states?
I've been to so many states in the northern Nigeria. I've been to Maiduguri.
Kamar wacce da wacce?
I ate the Burabusko. How do you pronounce it?
Burabusko.
Burabusko. Yeah.
Burabusko.
And I have Hajiya Lami Tumaka from Niger. She's wonderful when it comes to food. So I've eaten so many dishes from the north. And I live in Abuja.
Na'am, to ko za ta yi min bankwana da cikin harshen Hausa a daƙiƙa 30?
I can't say anything. I will just say nagode to all my followers, all my loved ones.
Give me only nagode you know in Hausa.
Allah Sarki.
What? Nagode is a good word because I think there is no better word or better way to close this discussion than to say nagode.
Yeah.
And I think Abdullahi Garba Jani will also say nagode too, but back to Abdullahi Garba.
Gaskiya Hajiya Aisha Alubankudi, mun gode ƙwarai, ba ma na gode ba, ni jam'i zan yi, mun gode ƙwarai da ni da ku waɗanda muka tattauna da ku da kuma masu bibiyan mu a shafin namu na Facebook da Instagram. Hajiya Aishat Alubankudi kenan, wata 'yar gwagwarmaya za a kira ta ko kuma mai rajin taimakon al'umma musamman marasa ƙarfi a Najeriya baki ɗaya. Ita ce DCL Hausa ta tattauna da ita tare da coordinator ta na jihar Katsina, Muhammad Aminu Kabir, wanda muka tattauna dangane da wani tsari da ta ɓullo da shi, wato tsarin taimakon masu ƙaramin ƙarfi domin a kula da lafiyarsu a faɗin Najeriya.